الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau muna 22 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 22 ga watan uku miladiya 2025, wanda muka ƙara haɗuwa daidai wannan lokaci wajen ci gaba da karatunmu ko kuma tafsirin karatu Alƙur'ani mai girma, wanda yau za mu tashi kan aya ta 102 a cikin Suratun Nisa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
To kamar yadda ayar baya ta zo, wai za da rabtun fil ardi, idan kuka yi tafiya bayan ƙasa, falaisa alaikum junahun, babu laifi Allah ya ce gare ku an taksuru min as-sala, ku gajarce sallah, wato ma'ana sallah ruba'iyya a mai da ita raka'a biyu. To kuma an yi bayani dangane da adadin abin da malamai suka ce mil 84, to shine ake yin ƙasaru. Amma dai bayani da ya gabata cewar idan ya zamana cewar wannan tafiyar sunanta tafiya, to saboda haka ya halatta a yi ƙasar a cikinta. Wallahu ta'ala a'lam. To bayan da Allah ya kawo wannan ya ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, fa aqamta lahumus sala, ka tsayar musu da sallah, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, lalle kuma a samu wata randuna ko wata jama'a daga cikin su sai su tsaya tare da kai. Wannan bayanin shi kuma yana ɗamfare da bayanin abin da ya shafi sallah ta tsoro. Idan ana tsorace ana razane gudun abin da kaje ya zo, to ba za ku yi wa kanku sakaci ta yadda za ku ba da dama har a zo a cin muku kuma a iya gamawa da ku. A'a, to kar ku yi wannan. To sai a samu wata jama'ar, ma'ana sai a rabu gida biyu, waɗannan sai su zo su yi sallah tare da kai, amma wal ya'khudhu aslihatahum, lalle su riƙi makamansu. Fa idza sajadu, idan suka kammala sallah, bi ma'ana kun ga za a yi raka ɗaya tare da su. Idan aka yi ɗaya tare da su za su tashi sai su ciko. To waɗancan kuma sai su zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarasa wannan ɗayan tare da su. To sannan kuma kun ga sai su tashi sai su ciko. Kun ga kowanne ya yi raka'a bibiyinsa kenan, sai su tashi. To haka ake so, ma'ana in waɗannan suka zo suka ba da kariya, waɗancan sai su tafi a yi sallah da su.
Sannan suka kammala waɗannan sai su dawo, sai kuma a canji. Kun ga hikima ta tabbata ta yanda ba za a zo a yaudare su don haka har a shigo musu a ƙarar da su babu gaira babu dalili ba. A su ake son su yi galaba, su yi nasara, domin su suka fito suke kan gaskiya kuma suke kan yaƙi domin su ribaci waɗannan bayan Allah kafirai domin su kame su ko kuma su yaƙe su. To shine Allah ya ce fa iza sajadu, idan suka yi sallah, fal yakunu min wara'ikum, sai su kasance da waɗanda suke bayan ku. Wal ta'ati ta'ifatun ukhra, sai kuma wata daban ɗin sai ta zo kamar yadda dai bayani ya gabata. Waɗanda lam yusallu, waɗanda ba su yi sallah ba, fal yusallu ma'aka, su kuma sai zo sai su yi sallah tare da kai. Wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum, lalle su ɗauki shirin su tare kuma da makamansu. Wato ana yi ana lura kada ya zama na cewar hankalin ya tafi wato kan sallah, ko kuma waɗancan ya zama na cewa sun raba wuta suna gadin kuma hankali na kan sallah. A lura, lura ta sosai, kada a bari su cin musu. Wadda lazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirta sun so law taghfuluna an aslihatikum, ya zama da cewa kun shashance kun rafkana daga waɗannan makamai naku, wa amti'atikum, da kayakkinku, fayamiluna alaikum mailatan wahida, saboda haka su afka muku afkawa guda dandanan. Su a burin kafirai ina ma, ina ma, ina ma su yi sakaci, ina ma su rafkana, ina ma su shagala, ina ma hankalinsu ya kaɗa wani wuri. Wato a ce ko da sallar ce sun tafi in je suna sallah, to saboda haka su kuma kun ga sai su samu dama su lallabo, tunda su wannan yanzu ba sa kan shiri, sun tafi suna sallah suna ibada, to shi to sai Allah ya ce to ku kula, lalle lalle ku lura da shirin ku, kuma ku lura ku riƙe makaman ku da kun ji ar, saboda haka to kar ku saurara, da ka ga sai su buɗe wuta kenan. To amma inda burin su kafiran ne, saboda haka ya zama da cewar sun karkata su kuma sauka. To sai Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku in kana bikum adhan min matar, idan ya zama na akwai wani abu cutarwa na daga ruwan sama, aw kuntum marda, ko kuma ya zama na cewar kuna tsaka da rashin lafiya, an tada'u aslihatakum, to babu laifi wannan kwa iya ajiye makamayyanku. Idan akwai abin da zai takura ku, wani abin da zai iya matsanta muku game da ɗaukan waɗannan makamai da kuke, tunda kamar yanzu bindiga kun ga kaya ce, takobi kana da ita kaya ce, to can tunda an yi maganar ku riƙe gam ku sa lura, to sai ya zama da cewar yanzu akwai larura na takura ko akwai wata rashin lafiya wadda za ta iya hana ka ɗauki makamin, to babu laifi ku ajiye makamai yanan naku. Wannan addini kenan, addinin da yake addini mai sauƙi, bai takura cewa dole dole kuma sai an ɗauka ba. Wa khuzu hizrakum, amma lallai ku riƙi wannan shiri naku, duk abin da za ku yi ba ku dinga yi kuna lura, ku dinga yi kuna sa ido, kar ku yi sakaci har a afka muku, saboda haka a yi galaba a kanku. Inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, a'adda lil kafirina azaba muhina, Allah ya yi tanadin azaba ta wulaƙanci ga waɗanda suka kafirta. Kafiri yana nan yana cikin musiba, idan ya koma ga Allah bai tuba ba, bai bari ba, to zai ɗanɗana hukuma. Amma idan ya tuba ya ce ya bari ya daina, saboda haka wannan al-islam ya jubbu ma qablahu, duk abin da ya aikata na baya to musulunci ko sai ya wanke shi, shikenan babu wata matsala, kun ga an riga wuce wurin. To ina ma za su ji wannan? Su sun san cewar wallahi an kyauta musu, an musu adalci, an musu daidai. Da Allah ya ga dama sai ya ce sai sun wanke kansu da laifuffukan da suka aikata na baya. Amma kawai sai aka ce shikenan su tubar wa Allah. In suka tubar wa Allah kuma yanzu sai Allah ya yafe musu. To Allah kai mana gafara baki ɗaya. Na'am.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Yeah.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
To sai Allah ya ce fa iza qadaytumus salata, idan kuka kammala sallah, yanzu kun yi ta kun kare ta, to wadhkurullah, fadhkurullah, ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda malamai jamhurin masu fassara suka tafi cewar wannan zikiri da ake nema wato zai kasance ne ba da salatul khawfi, bayan sallan nan ta tsoro, da qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah, idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathira. To kamar wannan ne, kun haɗu da wasu mutane, to saboda haka kun ga za ku tabbata wajen kafsawa, to kuma sannan wadhkurullaha, sai ku ambaci Allah ambato da yake mai yawa. To a nan idan kuka kammala wannan sallah ta ku ci gaba kuma da ambatan Allah. Qiyaman, an ba ku dama ku yi a tsaye, wa qu'udan, kuma an ba ku dama ku ambaci Allah a zaune, wa ala junubikum, kuma an ba ku dama idan ma kuna kishingide a sasanninku, to saboda haka ku ambaci Allah. Allah ya yabi waɗanda suke irin wannan matakai guda uku da yake cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye ko a zaune ko kuma a sasanninsu. To dama an ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ambatar Allah duk cikin halin da ya kasance, in banda wuraren nan da mun taɓa ambata su, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ko yana cikin banɗaki baya yi, ko yana tarayya da iyalinsa baya yi, ko kuma kamar yadda malamai suka ce lokacin da mutum yake cin abinci, gudun kada ya kai ga ƙwarewa. Amma ba wannan ba, ko ina ka samu kanka kar kai wasa. Idan ba haka ba akwai ranar nadama, ran alkiyama za ka ga yadda za a haska maka lokutanka da suka zo suka shuɗe, amma kai sakaci baka ambaci Allah a cikinsa ba. To za ka yi burin ina ma da za a dawo maka da wannan lokacin domin ka gyara. To ina, babu maganar kome, babu maganar dawowa, idan an tafi an riga an tafi kenan. To mutum ya kula da damarsa. Shi yasa nake cewa ko kana kan abin hawa, ko na haya ne ko naka ne, ko goya ka aka yi, a jirgin sama ne, a jirgin ƙasa ne, a mota, a mashin, a keke, a jaki, a doki, a raƙumi, to kar ka yi wasa da ambatan Allah. Ita ambatan Allah, ka tsaya danja kafin a baku hannu, ita ambatar Allah. Kana tafi a ƙasa, ka dinga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ambato dama Allah ya ce ku yi ambato, ambaton kuma mai yawan gaske. Wannan zai taimake ka. Duk wanda ya san ambatan Allah to ba zai wasa da ambatan Allah ba. To kuma a waɗannan halaye da aka yi magana, da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci muminai ne da ambatansa fi kullil ahya, a cikin dukkanin kowane lokaci, la siyama musamman ma fi waqti liqa'il adu, a lokacin da suke haɗuwa da abokanan gaba. To lokacin da kake kiɗime, kake ƙoƙarin ƙwatar kanka, kun ga a sannan ne ma yafi dacewa kai ta ambatan Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To kai ta yin wannan saboda me? Kafsawa. Wannan sai ya baka ƙarfin zuciya, sai ya zama da cewar baka da razani. Su kuma wannan ambatan Allah sai ya dinga firgita su, yana razana su, da haka ba za su iya ba ko ba za su samu galaba ba. To haka ake so a dinga samun wannan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai kawai sai a cikin sallah kaɗai ba, a'a, bal idza qadaw salah, idan sun gama sallah ma, la yatrukuna zikrallahi fi kulli halin, to kada su bar ambatan Allah a cikin kowane irin hali suka samu kansu. Fa idza ma'anantum, idan kuka samu nutsuwa, yanzu tsoron nan ya kau ya wuce, to dama kun yi waccan sallah kala ta tsoro wadda za a yi wancan ɓangaren su taho, waɗancan kuma su kare ku, saboda me? Saboda ba nutsuwa. To yanzu Allah ya kawo nutsuwa, yaƙi ya ƙare. To sai Allah ya ce fa aqimu sala, dan haka ku tsayar da sallah. Idan wannan tsoron ya riga ya tafi, an samu nutsuwa, an samu kwanciyar hankali da kwanciyar rai, to ku tsaye da sallah bi hududiha, da haddojin da aka sanya mata, wa shara'iquha, da kuma sharuɗanta, wa arkanuha, Da kuma rukunnanta tammatun kamila, ya zama da cewar kun ba da rukunanta cikakkiya ta ko'ina. Kun ga kenan ku cike sallar can. Yanzu raka ɗaya liman yayi da waɗannan suka tashi suka ciko, waɗancan suka taho suka joni da liman, aka ƙarasa suka tashi suka ciko. To yanzu kuma tun da dai babu tsoro, don haka liman zai muku sallan nan, idan raka'a biyu za ku yi raka'a biyun ku gaba ɗaya ku yi tare. Idan ma ta magariba ce raka'a ukun ku za ku yi, to shikenan sai ku bi shi, don haka sai ku yi tare irin cikakkiyar sallar da aka saba yi da sharuɗanta da komai. Ma'ana kenan kun ga a baya an musu rangwame saboda dalilin me? Tsoro. Yawa shine za ku tarar da babubuka suna babu fi salatul khawfi, babin da yake bayani akan sallah ta tsoro. To a nan ne da za ku samu bayanin abin da ya danganci ire-iren waɗannan salloli, wanda idan ana cikin tsoro to lalle sallah dole sai an yi ta, ba za a fasa ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna salata, lalle ta sallah, kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ta zamanto wajiba aba ce lallai wadda take ko mai ƙayyadadden lokuta, wato an sa mata lokaci a saba wannan alfijir sai rana wannan sai alfijir ya keto, sallah ita ce sallar asuba. Idan alfijir ya keto kun ga za a yi sallah, darurunta kuma kun ga zai shiga da zawali na lokacin sallah ta azahar. To haka azahar ita ma ta shigo, ita ma akwai ka'idarta. Kun ga lokacin la'asar ta shigo, saboda haka ita ma kada rana ta faɗi, ita ma kada barin shafaki ya faɗa har isha'i ta shiga. To ƙa'ida dai idan lokacin sallah ya ku tashi ku yi sallah. Sannan ita sallah ba a yi mata binne, ma'ana kafin lokaci ya shiga sai kawai ka tada sallah ka ce tunda dai ni sauri nake yi, bari kawai ne sallah ta na huta. Misali a ce yanzu magariba ce ta tunkaro, kai kuma kana son za ka tafi wani wuri, to rana ba ta riga ta faɗi ba, to ba a yi mata wannan. Yadda ka san shukar ka ba za ka ce bari ka yi wannan taron ba, in ba sa ba sunan wannan abin da za ka yi mai hasara. Don ƙarshen ta kai shukar damunar ba ta kankama ba, to da haka sai ka sake. To bai kamata ka yi haka ba, sai ka bari ta nuna. Idan ta nuna, saboda haka shi kenan, bai nuna ta lokaci ya shiga. Idan lokaci ya riga ya shiga to kai sallah. Ba a son wasa da sallah. Mafi soyuwar wannan ma an fa son ka yi ta a farkon lokacinta. Kar ka bari sai ta yi jinkiri ta tafi wani lokaci, to wai a sannan ne wai sannan za ka ce to bari ka tashi kai sallah. A'a, haba, sallah a wasa ce, sallah baya mata wasa. Saboda haka sai a kula sosai, kuma ya zama na cewar a kiyaye kada a je wa dinga yin aikin baban giwa, ana yi ana samun rafkana da kuma shagala a cikin irin waɗannan sha'anunnuka. To sai Allah subhanahu wataala, a ai mun zo ƙarshe ma ko kitaban mawquta, lalle wata aba ce wadda al'amaranta wajen tsaye da sallah to lallai ta wajiba ce, sannan kuma akan mumini take, kuma wato game da sha'anin lokacinta lalle a ba da ita akan wannan lokacin kamar yadda take. Na mu je gaba.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Na.
إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. وترجون من الله ما لا يرجون.
Na.
وكان الله عليما حكيما.
Sai Allah ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qaumi, kada ku yi rauni wajen lalubo waɗannan kafirai, wato waɗannan mutane. To kar ku yi rauni wajen neman abokanan gaba, kar ku zamanto sakarkaro, kar ku zamanto jikinku ya yaushi ko ku firgita da al'amarin sha'aninsu. To duk wannan kar ya zo muku, ku dage ku sa jiki. Magana ake watakila raɗaɗi, zafin da za ku dinga ji, ko irin barar da za a dinga kawo muku a kora ku, yadda kuke jin wannan zafin da raɗaɗin da wannan firgitar, to.
To su ma fa suna ji. A haka suke daurewa. Na faɗa mana duk lokacin da waɗannan 'yan daba da 'yan ta'adda suke fitowa, sun fi ka san jikinsu, sun fi ka san rayuwarsu, sun fi ka tsoro. To amma idan suka karci kwalta ko a karci ƙasa, aka ja barandami ko a da kir yaya, kai kuma sai ka razana, to shi kuma ya galaba da kai. To yanda tsoronka na jin wannan zafi da raɗaɗin abin da za a sara ma ko a raɗa ma itace, to haka shi ma yana jin wannan raɗaɗin. In aka same shi ya ji, in ma ba a same shi ba ko ka firgita shi, to shi ma dai yana jin irin wannan abin da kuke ji. Kar ku ga dan ya daure, a'a, daurewa ce kawai, amma haushi ma ba wai iyawa zai ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in takunu ta'lamuna, idan ku kasance kuna jin raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. To lallai ku sani cewar su ma suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allah, ku kuna fata daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala, kuna fatan nasara, kuna fatan samun lada mai girma na abin da ma la yarjun, su ko ina ba su da wannan rabon, ba su da fata. Wato fa antum ahaqqu bis sabr, ku ya fi cancanta ku in haka ne, ku da za ku samu nasara da lada, to ku daure ku yi haƙuri, ko menene ku buƙaci abin da za ku buƙata na wajen kamo su da kashe su, har ku samu wannan nasara ku yi galaba a kansu. Wa kana Allahu aliman hakima, lalle Allah tabaraka wa ta'ala masani ne kuma Allah mai hikima ne a cikin sha'anin wannan dagiya da muminai suke da shi na wajen shiga a buga da su a cikin yaƙi. Wannan Allah tabaraka wa ta'ala yana sane da shi, da halayensu, da abin da suke ciki, da duk wani abu na al'amarinsu, da hani, da samun natsuwarsu, da kyautattuwar al'amari. To saboda haka Allah duk ya riga ya san wannan. Da haka ku yi dauriya, ku sa jiki, ku yi ƙoƙari, kar ku samu rauni, kar ku ja da baya, ku ci gaba da ambatan Allah subhanahu wataala, da sannan Allah zai ba ku galaba kuma Allah zai ba ku nasara. Na mu je gaba.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Inna anzalna ilayka alkitaba, haƙiƙa mun saukar maka da alqur'ani. Wato ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Ya kai wannan manzo, to mun saukar maka da littafi, mun saukar maka ne ta hukuma bainan nasi bima araka Allah, domin kai hukunci a tsakanin mutane da abin da aka sanar da kai. Allah subhanahu wataala ya sanar da kai. Wato wannan yashhadu li hada qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi sahih: innama ana basharun wa innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dukum an yakuna alhinu بحجته من بعد فأقضى له على نحو ما أسمع، ومن قضيت له بحق أخيه فلا يأخذه، وإنما أقتدوا له قطعة من نار. Wato shi wannan hadisin yana bayani ne dangane da abin da ita wannan aya ta zo. Husuma ce, matsala ce ta faru a garin Madina. Da wannan matsalar ta faru tsakanin musulmai guda biyu, wanda ya laifi daban, sai ake ƙoƙarin alika ba Yahudi. To kuma shi addinin musulunci kun ga ba addinin zalunci ba. Allah baya zalunci, kuma ya ce ya sanya zalunci abin haramtawa a tsakaninmu, ya ce kar ku kuskura ku dinga zalunci. To da aka tashi sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam abin a baibai. To shine yake cewa to cikin hadisi ingantacce zai shaida wannan magana da manzo Allah yake cewa ni fa mutum ne, mutum ne, kamar yadda aya Alqur'ani ta faɗa a ƙarshen Suratul Kahf cewa qul innama ana basharun mithlukum, ka ce da su ni mutum ne kamar ku. Amma ta yaya? Mutum ne ni ma mai ido, mai hanci, mai kunnuwa masu daraja, ina tafiya, ina zama, ina biyan buƙata, ina yin aure da sauransu da sauransu. Wannan Kun ga a jinsiyya kenan shi ma mutum ne, amma ya bambanta da ku. Yuha ilayya, ce fa ku sani ni ana mun wahayi, ana mun wahayi. Dan haka ɗaya muke da annabi kenan, kun ga ba zai zama ɗaya ba. Ya mana fintin kau, ya mana nisa, amma annabi ba aljani ba ne, annabi ba mala'ika ba ne, annabi mutum ne. Saboda kar ma a yi rigima da kai ce ai ba mutum ba ne. To in ba mutum ba ne ina za ka kai shi? Mutum ne mai siffa duk irin tamu. To amma darajar safa ɗaya take da takawa ne mutum? Ai ya ma nesa, ya mun nisa. Wutsiyar raƙumi aka ce me ta yi nesa da ƙasa. Ko darajar farcen manzon Allah ba za mu kai ba, darajar farcensa. Ku duba yadda ake rububi akan ƙwaryar da ya alwala da ita saboda darajarta. Ku duba ruwan yadda ake kici-kici wajen kokowar kowa ya samu wannan albarkar ruwan da manzon Allah ya taɓa, sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga wannan ai ba ƙaramin abu ba ne. Gumin jikinsa, shafarsa ake, majinarsa, yawunsa, ƙaho ƙaho da aka yi masa. Na jin Abdullahi bin Amr ne da ya aka yi wa manzon Allah ƙaho, saboda haka ya bashi ya ce ungo, je ka zubar da wannan jinin. Yana shan kwana kawai ya buɗe bakinsa ya zazzage shi a bakinsa. To ko kai ne ya za ka yi? Kai ka je ka zubar da jinin annabi? Sai juya shi a bakinsa ya dawo yau kwana ya ce ya Rasulullah gashi an ja juya. Ya ce ai na ka zubar da shi. Ya ce shanyewa ne. Ya ce wailun laka minan nas wa wailun laka min wa wailun nas min. Ka bani da mutane, mutane sun bani da kai. Aka can ya je filin daga zai iya korar mutum 70,000, yana iya kora su saboda ƙarfin wannan jinin manzon Allah da ya sha a jikinsa. Annabi wasa ne malam, annabi wasa ba ne. Kuma mu daina yarda muna buɗe wa kanmu ƙofofi wanda za mu zo mai ta aibanta abubuwa. Mu dinga fahimta, kuma abin da ba ka gane ba ka tafi makaranta, fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Ya ka tambayi malamai in baka sani ba. Amma a zauna ita ce ce ku ce, maimakon ku zauna a karantar da mutane addini su san addini. Mutane ba su iya alwala ba, ba su iya sallah ba, ba su iya biyan buƙata ba, sun kasa riƙe aure, sun kasa tarbiyyar 'ya'yansu. Amma sai ka ji an zo ana ta kirkici akan wasu masail wanda yake idan an zauna abin da ya shafi manyan malamai, ku bar manyan malamai su yi kayansu, ku bar musu. Wannan ba wani bakon abu ne, ba sabo ba ne wanda ya ce wane ya ce kaza, wane ma ya ce kaza. Magana da ake nema hujja, fa in tanaza'atun fi shay'in ay farudduhu ila Allah wa rasul. Ku mayar da wannan abin zuwa ga Allah da manzansa, to yafi. Amma a daina ruɗe mabiya, almajirai, ɗaliban ilimi, to sai a zo a ruɗa su ko kuma su su cafa, sai a yi ta kace na ce. Kuma har abin ma tun ma kuna tafiya akan tsafta, to kuma sai ku zo har a nemi kuma a taɓa janibin annabi sallallahu alaihi wasallam ko a taɓa mutuncin annabi. To kun ga me amfanin wannan? Bai da wani amfani. Wanda ya gane manufar abin da nake nufi ai ya gane ko? Yawwa, saboda haka jama'a mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan. Allah ya tabbatar da mu. To dan haka dan kai hukunci tsakanin mutane, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mutum ne, kuna ɗebo husumar ku kuna kawo min, ba abin mamaki ba ne watakila sashen ku ya zama na cewar ya zo ya fi tsagalgalewa da zaƙin baki. Ka san akwai mai baki mana. To irin wannan wanda in aka ba shi dama kai faɗi, idan ya dinga zance rara rara rara, to sai a ɗauka ya faɗi yin gaskiya, alhali wallah zaƙin baki ne. Ai ko kishiya da kishiya ana samun rigima ko? To sai su gabato, kai alƙalin alƙalai na cikin gidanka, sai ka ce to ke yi bayani. Shikenan uwar gida ta yi bayanin ta, sai aka daka amarya, ke ji abin da ake tuhumar ki. In ta fara zuba zance, to saboda haka kawai sai ka ɗauka cewa wallahi uwar gidan ba ta da gaskiya. Ƙarshe ba za ka ba rashin gaskiya, uwar gidan sai ka ba ta rashin gaskiya. To amma fa zaƙin baki ne, ya ce to za ku iya zuwa, ni mutum ne, bayyana min kuka yi, ba abin mamaki ba ne sai in ɗauki haƙƙin da ba na wannan ba in bashi saboda shegen zaƙin bakin nasa. Ya yi mutane surutu kuma na ɗauka na bayar. To mutum nan ɗauka na bayar, ka sani wallahi idan ba haƙƙinka ba ne aka yi maka wannan, saboda ni irin abin da na ji ne hukunci a kansa, Sai na ɗauki haƙƙin ɗan uwanka na baka, to wallahi ka san ba naka ba ne. Yace fala ya khuzu, kar ka riƙa, kar ka karɓa. Ana danka maka, ya ce to kai wani kai ke da gaskiya? Ce in ya Rasulullahi, tsakani da Allah duk da bayanin nan da na maka, wallahi ban da gaskiya, ban da gaskiya maganan nan. Saboda haka yanzu a bata. In ku ba haka ba, wallahi mutum ya ci wuta balbal. Ka karɓi haƙƙi, yankin da ka karɓi yankin wuta ne, yankin wuta ne. Me a hankali, yawa, me a hankali. Da yawa mutane suna zuwa kotuna, sai a je kotu, a je a samu irin waɗannan matsalolin, ka tafi zaƙin baki ya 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 shi kenan sai a yi. Yana faruwa irin wannan, kaga mutane ana ta ajiye su a kotu, an je an jujjuya magana, to sai ga ko reshe ya juye da mujiya. Ku da kuka ɗauki wannan haƙƙin saboda ƙwarewar lauyanku ko iya zaƙin bakin ku, to in dai ba haƙƙin ku ba ne, ku sani a duniya an rurrufa ruwa ta sha ko lahira fa, to wallahi ba ta sha ba. Wannan shine abin da ake magana. Da haka mutum ya sani a ranar lahira, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale mutum ba. Don haka bima araka Allah, da abin da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da kai na shari'a ta hanyar wahayi ko ta hanyar nassi, ta hanyar da wato a bisa sunan wahayi, to mun nuna maka wannan abin shine litahkuma bainan nasi, domin kai hukunci a tsakanin mutane waɗancan da suka zo maka da harkar nan suka liƙa ba Yahude laifin nan. To bima araka Allah, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da kai, ay bima a'lamaka wa arafaka bihi, ba wai na abin da kawai bujiro maka da shi aka yi na ra'ayin waninka ba, na daga masu ha'inci wanda suke lullubewa, saboda haka shi kenan zo su kawo, to ba wannan ba. To sai Allah ce wala takun lil kha'inina khasima, kada ka kuskura ka bawa irin waɗannan maha'inta kariya, kar ka ba su kariya, kar ka bari sun zo da ha'inci, saboda haka sai su zo da yar birin-birin. To waɗannan li'annahum, domin cewa su khanu anfusahum, sun ha'inci kawunan su ta hanyar kun ga sun ɓoye gaskiya suka share ƙarya. Ko ina za a yi hukunci. Na ba misali da cikin gida tsakanin kishiya da kishiya. Haka idan yaranka ne, shi ma kada dan ka fi sha'ar wani ko kuma wani ya tsagalgalewa, to sai ya zo ya kawo maka ƙara, kai kuma kawai sai ka hau kan wancan. Kuma ƙarshe daga baya an saka tafi, ɗayan za ga yana ɗaya gwalo. Ba na haka a yara ba, za a gani wallahi ce da je na yi mashi ziga a wajen baba, wallahi tallahi. To ka yi ziga ba kyauta ba yaro. Kai mahaifi idan ka gane wannan, ka ja masa kunne sosai, kar ka dinga zalunci. Dan me za ka zo ka kawo ƙara ba ba haka ba ne? Ke uwa, ɗanki ya zo ya kawo miki ƙara, saboda haka ya lullufa miki, ke kuma kawai sai ki hau faɗa. A'a, akwai wani faɗa da shi a tarbiyyar Bahaushe yake yanta, shine gudun kada kai babba ka ba da fuskar yaro ya rena ka, sai a ce kai me yasa za ka dinga biye masa ne? Da Allah ka daina biye masa, ka ja girman ka. Wannan babu laifi, babu laifi. Amma abu na haƙƙi, ku tsaya ku bincika waye mai laifi, waye ba daidai ba, saboda daga haka fa yaron nan zai girma ya taso. Idan kuka bar shi ya taso azzalimi ne shi. To haka in aiki makaranta ya tafi ya zalunci, a wajen aiki ya zalunci, a kasuwa ya zalunci, a mu'amala azzalimi ne. To kun bar shi ya zama abin da ya zama. Jama'a, ya haka, ya haka? Kun ga ba daidai ba ne ko? Yawwa. To saboda haka ku sa ido. Haka a sauran sha'anannuka, kana alƙali to ka kula, ka sami ilimin alƙalanci, kar ka je da ka, amma ka tsaya ka lura. Wani mara gaskiya a kwayan idonsa ma ganowa ake, in dai ba firgita ta sa shi ba, ya firgice. Haka kana ɗan sanda kana bincike, ka ƙware, kar ka karkata ɓangaren wani. Kada dan wane shi ya fara kawo ƙara ya zama na cewar shi a bashi gaskiya. A'a, bincike ne, ya yo sauri ya taho ya zo ya kawo ƙara, to ku bincika. Kuna bincika sai kuka gane ba shi da gaskiya, to shi za ku rige, shi za ku hukunta. Amma kar zaƙin bakinsa ko kuma gaggawarsa na zuwa da wuri Sai ya sa yanzu shikenan sai ya ce a to ai tun da kaga shi ya fara zuwa to shine mai gaskiya. A wannan ba zai ba. Eh, kar ku yi haka. Duk wannan abin da ake yi, ko a ina ne, ko a ofishin yan vigilant, ko a ofishin yan sanda, ko a kotu, ko a gidaje, ko a ina ne, wallahi wannan hukuncin da aka yi an yi shi akan gaskiya, Allah ya sani. Idan ba ku yi shari'ar daidai ba, to ku sani Bahaushe ya ce wata shari'ar, to wallahi sai a lahira. An je lahira za a mi'a koma baya, za a dawo da wannan zance baya, sai a sake dubawa. Allah kuwa ahkamul hakimin ne, shi shine alƙalin alƙalai kaf. Don haka duk abin da kuka yi ɗin nan ba na gaskiya ba, to ranar babu zalunci. La zulmal yau, Allah ce babu zalunci. Komai za a ɗora shi ne a kan sikelinsa daidai a kan mizaninsa. Da haka maganar ka ce ka yi cuta, ruwa ta sha, ai ba matsala, ai na gama da shi, ai na kai shi na baro, ai ni na san yadda na yi, ni na yi nutso, ai ba su gane ba. Allah ya gane, Allah ya sani, Allah zai hukunci. Da haka ma gara ka yi haƙuri, masu gaskiya ka ba su gaskiyarsu kawai. To da haka aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya ba waɗannan maha'inta wata kariya da za su kare a kare kuskura kare wannan. Na'am, wastaghfirullah.
واستغفر الله.
Na'am.
إن الله كان غفورا رحيما.
Ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala samun gafara, Allah ya gafarta maka dangane da abin da yake na sha'anin al'umman nan taka, da kuma abin da Allah ya riga ya sanar da kai ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake duk wani abu na al'amari ko da aka himmanto na kyakkyawan zato ne aka yi. Saboda haka abin ya riga ko ya zo farko ya dai, to sai ka nemi Allah gafara akan sha'anin abin da baka sani ba. To ka nemi gafara, Allah ya maka gafara. Minan nasi, na daga su, a ina na tafi ne, wastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah na daga waɗannan abubuwa da ka himmanta da su na uƙubar da aka yi wa wannan Bayahude, an ɗora masa laifi. Mu sani cewa inna Allah, haƙiƙa Allah, kana gafurar rahima, Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai yawan yin rahama ne. Sai ya yi gafara gare ka na daga wannan abin da ka himmanta da shi, kuma sannan ya maka rahama. Na.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
To a nan sai Allah yake cewa wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum, kada ka biyo hujjatayyar waɗanda suke ha'intar kawunansu, su ne waɗanda suka taho ga ƙarya ga da ƙarya. Mun ga wannan fa duk babban zunubi shine wata rana da manzo Allah yake cewa ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, bana ba ku labari ba da mafi girman zunubi? Suka ce bala ya rasulullah. Ce ma'aikin Allah ba mu. Ce al-ishraku billah, yin shirka da Allah, wa uququl walidain, da saba ma iyaye. Ku yara marasa jin magana, babarka ta aike ka baka ji, ta ce maza ka da wuri, ba za ka yi ba, ko kana gungunguni, kai da ka ce a ni ban ce komai ba, ƙarya kake yi, sabon iyaye kake yi. Eh, ana kiran ka kaki zuwa, ko sai ka gama abin da yake sannan ka zo, ko sallan nafila kake ka amsa. Babarka ta ce wane, ka ce na'am, in dai sallar nafila ce ka yanke ta, amma ta farilla ita ce sai ka ci gaba. In ba haka ba, in baka ansa ba, ka saba Allah, ka yi saban Allah. To waɗannan manya-manyan kaba'ira ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana muttaki'an, yana kishingide, sai tashi ya zauna. To kun san akwai magana kenan. Da nan ne kuma ya ce ala wa qawlu zur, ina ja muku kunne da ƙarya, ala wa shahadatu zur, sannan kuma ina ja muku kunne da yin shaidar ƙarya. Kuna tare da mutum bai ji ba bai gani ba, wai abokinka ne ko amininka ko tare kuke ko ƙawarki ce, kika zo kaudi kaza kaza aka yi kaza aka yi kaza, sai ce ku tambaye ta. Ana tambayar ce eh haka aka yi shaidar zur. Kin rena wannan abun?
Wallahi babban zunubi ka ɗauka. Kai da ka mara wannan abokin naka baya shaidar zir, ko tun daga hanya ya ce za mu je, idan babanmu ya tambaye ka, ka ce haka ake. Kai kuma sai ka yarda ka biyo shi. Baban yana tambayarsa, kai ina kaza kaza da aka ɗauka a nan wurin? Aka ce a ai na da shi, na da shi. A wallahi a tambayi wani ma ba a gaban ka na da shi ba. Ana tambaya sai ya ce eh, ni shaida ne an da shi. Ƙaton zunubi, wallahi ka zama shaidar zirkai. Ba sai an je kotu gaban alƙali ba ka je na ai ba a kotu ba ne. Gaban babanka ya zama kotu wannan lokacin, gaban malamanku ya zama kotu a wannan lokacin, gaban shugaban ka wajen aiki ya zama kotu a wannan lokacin. Kar ka ɗauka don kun yi rigima da wani ka kafa shaida don saboda kar a kore ka daga ma'aikata ko kamfani, sai ku yi wannan dabarar. Shi ni ga shaida ta ma, au shi ne shaidar ka? Eh, amma fa shaidar zarce. To bai ba yadda da wannan ba. To don haka wannan hujjatayyar da suke kawowa, babu ruwanka da wannan abin da suke yi na ƙarya da abin nan. Inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, la yuhibbu man kana khawwaman aw khawwanan asima. Allah baya son mutanen da suke maha'inta ne, masu nema kansu zunubai. To Allah baya son irin waɗannan mutane. Na'am.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Yastakhfuna minan nasi, suna ɓoye wa mutane. Idan sun zo sai su asirce wannan abu, wannan ha'incin da suke yi da wannan rigingiman da suke ɗaukowa. To saboda haka tunda dai akwai kunya ta mutane, haya'un minhum, suna jin kunya daga gare su, to bari su rufe. To su sani, wala yastakhfuna min Allah, ba za su rufe wa Allah ba. In kun ɓoye wa mutane, an je gaban alƙali kuka yi masa ‘yar birin birin, shi zai hukunci ne da abin da ya bayyana gare shi. Kowa ya kuma wannan alƙalin, ko malaminku, ko babanku, ko alƙalin, ko ɗan sanda, ko ɗan bijilan, ko mai unguwa, duk kuka tafi kuka ba shi a lulluɓe ya yi hukunci, to ku sani mutane kuka ɓoyewa, amma fa Allah ba ku isa ku ɓoye masa ba. In ku haka ne ma, to ya kuke jin kunyar mutane amma ba ku jin kunyar Allah kuma? Ya kamata? To bai dace ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ai shi yana tare da dukkanin waɗanda suke wannan hasumar ko kuma suke abin da suke, wa huwa ma'ahum, ai yana tare da su. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, a lokacin da suke wannan abubuwan da suke yi na ɓoye-ɓoye, a lokacin da kanu suka kasance yudabbiruna kaifa yakhrujuna, yanda wato suke juyawa ta kaka waɗannan abin da aka fito da shi. Saboda haka game da wannan bayahude, to sai suke wannan raɓe-raɓe da abin da suke yi. Saboda haka sai suka himmatu da taso da rantse-rantse saboda neman kuɓuta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ai shine wannan bayahudun ba mutum arziki ba ne ai. To sai aka bi da zance. To irin wannan da abin da suka baibaye suka yi abin da suka yi din na wanda yake ba a yarda da shi ba, ma la yarda min alqawl, wanda ba a amince ba a yarda da shi ba a cikin zance. Wa kana Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, bima ya'maluna muhita, dangane da abin da suke ta faɗa ɗin nan, to Allah mai kewaye da wannan abin ne. Duk abin da suka lulluɓe na wayo da dabara game da sha'anin Yahudan nan, har Allah ya san shi. Don haka babu wani ɓoye-ɓoye, babu wani dabaru, Allah kewaye ke da wannan abin. Ilimin Allah, ma'ana jara ta ilmin lahi ta'ala, wannan abu yana gangarowa ne ta ƙarƙashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bihi muhit, ai Allah kewaye yake da wannan abu. To kai da ka san kuma za a je gaban Allah za a yi shari'a, ya za ka yarda a ɗauki haƙƙin da ba naka ba a danƙa maka? Wannan ba daidai ba ne. Kar ka yarda a kwashi haƙƙin da ba naka ba, saboda haka a je a danƙa maka, kai kuma ka tafi kana dariya, wai kana murna, na ka da shi a kotu, ai na gama da shi.
Wayyo Allah. Ko harkar zaɓuɓɓukan nan da ake yi, ku duba ku gani. A yi zaɓe sai ma aka mai da abin baka ci ba ka ci, ka ci baka ci ba. Shi wanda ya ci sai a ce bai ci ba, wanda bai ci ba kuma sai a ce ya ci. Kuma sai ake kawo wani abu da ake leƙa shi daga cikin shika-shikan wa ita wannan ɓarna ta siyasa. Daga kai ƙara da kai da menene? Daga kai gara a kai ka ne? To, wai daga kai gara a kai ka. Kai tun da yanzu ka dafe, ka haye, ka makale, to gara a ce ka kai ƙara, kai ka san inda za ka yi ka fita. Haba jama'a, ku yi adalci, ku yi gaskiya. Idan ba haƙƙinka ba ne ka danƙe, ka hau, ka maƙalƙale, a'a, wallahi ran alƙiyama sai kai amai. Wannan abin shi ake cewa yaɗin mage, kowa ya ci to sai ya amansa. Inda ka ci sai ka ɓarar da shi. A duniya kana ganin ka yi teɓa, ka yi mulki, ka sha AC, ka sha tsaro, ka sha jiniya. A lahira fa, eh, akwai jiniya amma a wutar jahannama. Wannan zai dai karata a cikin wuta. Ka je koma wace masifa ce, to saboda haka ita tana nan za ta zo ta tarar da kai. Ku daina murɗiya, ku daina zalunci, kuma a tafi kotun ma ka ga mai gaskiya da ƙyar zai ƙwaci kansa, da ƙyar. Wallahi sai ya ta haɗa da addu'a da roƙon Allah. Ba kwa ganin 2023 yadda aka yi ta fafata, aka yi ta shan bama, ta sama, ta ƙasa, ta ina. Da wani ya ce, oh, ya ce ka gaba ɗaya jam'iyyar duk sun koma ga Allah. Eh, da wanda ya kai ƙarar da wanda aka kai, kowa ina ya kama Allah kawai. To hakan ya kamata da a kama Allah, musamman ma kai da aka kware ka, kana da yaƙini, kana da tabbas an zalunce ka, wallahi gaya wa Allah, gaya wa Allah, Allah ba zai bari ba. Eh, to saboda haka mu kiyaye, mu ji tsoron Allah, kar mu ɗauka mun ci bilis da haka arha kayan bako, wai an yi an wuce. A'a, bayan wuce ba, shi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala ba wuce ba, Allah ya san wannan. Na'am, ha antum.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Na'am.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Ha antum ayya haula'i, ya ku waɗannan ga kunan jalaltum anhum fil hayatid dunya, kun yi rigima da su, kuka yi musu da su, kuka yi jayayya da su game da sha'anin rayuwar duniya. To fa man yujadilillaha anhum yawmal qiyamah, to ran lahira kuma idan aka je, wane ne wanda zai jayayya da su? Waye zai rigima? Kun ga idan aka tafi can, shi yasa na gaya muku, ta ƙure wa mutum, kuma wallahi ta riga ta ƙare mutum. Amman yakuna alaihim wakila, to wane ne zai zama mutum madogarar su? Ai babu. A nan idan ka bi kai birin birin ka ɓoɓɓoye, to wallahi za a je lahira. Aka je lahira kuma, to a nan. Don haka jan kunne da kuma magana da Allah tabaraka wa ta'ala yake yi ta fuskar waɗanda suke tsayawa a janibin waɗanda masu laifi ne. Ko lauyan ne kai gaskiya mana, ai kai gaskiya kai nasara. Amma idan ba kai gaskiya ba, kai gaskiya, kowa akan gaskiyarsa sai Allah ya daga darajarsa, kuma Allah ya masa rayuwarsa albarka. Amma sai ya zama da cewar ka san ƙin Allah kuke, kuma ba ku yi dan Allah ba, kuma sannan ku zo ku yi zaƙin baki da zaƙin magana, sai kuma a karkatar da haƙƙin wani, sai a ɗauka sai a baku. To wannan abin da kuka yi, to a gidan duniya ne, a gidan duniya ne kun yi abin da kuka yi, kun yi sata, kun yi cuta, kun bi kun rurrufa. To fa man yujadilillahu anhum yawmal qiyamah. To wannan tambaya ce wannan lil inkari, irin tambayan nan ta inkari ce ta musawa, babu a lahira, ba ku isa ba, babu wanda ya isa zai zo a lahira kuma ya ce zai wannan ina, dan komai ya riga ya bayyana, ya fito ƙarara, an san shi. Saboda haka me za ku gaya wa Allah?
Babu abin da za ku faɗa Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye jama'a. Na'am, wa man ya'mal.
ومن يعمل ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Mu je gaba. Sannan sai Allah ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan abu, wato ya ja kansa wani abu na tsiya ko ga waninsa, aw ya zalim nafsahu, ko ya zalunci kansa, shine ka hayyanci kanka ta zunubi ko kuma ɗauko wani ta tsiya, wani abu na laifi sai ka ɗauko shi ka manna wa kanka. To duk wanda ya wannan shine aw yazlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, daga nan sai ya ce ya Ubangiji Allah ka yi mun gafara, Allah ka yafe mun, Allah ka rangwanta mun, yajidillaha gafurar rahima. To wannan zai samu Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan yin gafara kuma sannan mai yawan jan kai ne dangane da wannan. Idan ya zama na cewar bawa ne sai ya aikata laifin da ya aikata, dan da wannan matsufin ala sabiqa, wannan bayanin yana kan atsafi ne, ɗori ne akan abin da ya gabata na baya da duk waɗancan bayanan da ake yi na abin da ya faru akan ɗaukar laifin wannan ka ɗora wannan, alhali Allah shine bai yi, kuma kai ka zo sai ka tsaya a wani janibi na ha'inci da sauransu. To lallai wanda duk ya aikata mummuna, yu'dhi bihi ghayruhu, ya cuci waninsa ko ya zalunci kansa ta ɗaukan bi irtikabi zambi min adh-dhunubi, ya ɗauki zunubi daga cikin wannan zunubai, to daga nan sun mai tuba ila Allah, sai kuma ya gane daga baya sai ce Allah ya gafarta masa, ya jawo zuwa ga Allah, ya tubar wa Allah, to Allah zai karɓi wannan tuba nasa. Shine wa man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata wani aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirillah, sannan ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala gafara. Manufar gafaran nan al-tauba, ita ce neman tuba, wa talabul af, da neman afuwa, min Allah, daga Allah ta'ala, amma mada, na daga abin da ya shuɗe, min adh-dhunubi, na daga laifuka. To na qabala tau, wato yayi wannan kafin ya tuba, to wannan abin da ya roƙa na Ubangiji ya masa gafara, to ay yajidillaha ghafurar rahima, ai zai samu Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan yin gafara ko mai yawan yin rahama. Mu ƙara ɗaya ma jika. Wa man
ومن يعمل سوءا أو
A'a. Azumi ne ka karanta, ai ƙara.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
إثما Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Wa man yaksib ithman, duk wanda kuma ya aikata zunubi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, to wannan kansa yake wa. Kar ka je ka aikata laifi ka ɗauka a'a kai ba wannan ba komai, wallahi komai ne, kanka ka ɗaukowa. In ka ɗauko rigima a yi zambin zunubi ko zunubai da ƙarami da wanda yake babba, to fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, wannan ka sani cewar ka riga ka janyo, matuƙar Allah ba gafarta maka yi ba, to ka riƙa wa kanka. Allah ya san da wannan laifi, ya san da wannan zunubin da bawansa ya aikata. Da haka laifi laifi ne, kuma karkare na laifi, domin yadda ɗan ƙanƙanin abin alheri zai kai ka ga samun rahama, to haka kuma ɗan ƙanƙani, kira mun wannan mai jira nan, an gane ko? To haka yanda idan kana kallon wannan ai ɗan ƙanƙanin abu ne bai taɓa kara karya ba ya kai na aljanna, wallahi haka ɗan ƙanƙani kuma sai ya ɗan ka sai zai miƙa ka wuta. Kawai kai ne mutum laifi ka ce kawai malam ya haƙuri, dan Allah kai haƙuri, billahi lazi ba za ya ka ce dan girman zatin Allah kai haƙuri, ka ba shi haƙuri. Amma ka tafi kana tankawa, ai na riga na ba shi haƙuri, duk abin da ba zai yi mana ba dai shikenan ba. A'a, haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne, kar ka bari. Jama'a, kar mu yadda. An gane wannan da kyau? To saboda haka kar a ɗauki wannan laifi, kar mutum zai wa man yakasib abin nan, wa kana Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala aliman, masani ne, hakima, ko mai yawan hikima ne. To mun cika mudun mu cif yanzu, dan haka za mu kwana nan kenan. An fahimta? Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, Sai mu ɗora. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma yana roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.